بسم الله الرحمن الرحيم.
A wannan fili namu da muke ɗan gabatar da nasihohi a gare mu, za mu ɗora a inda muka tsaya da muke ma faɗakarwa akan munafunci. Kafin shiga cikin shirin kai tsaye, ni dai suna na Husaina amma mai zare, yar uwarku a koda yaushe. Mun tsaya a inda me ya faru aka ba da labari, shi bawa da kansa ya ce ai ga abin da ya faru, ya ba da ƙissa daga farko har ƙarshe. Nan take mai gari ya ce to wannan bawa maganinsa shi ma a kashe shi. Shi kenan aka kashe bawan nan. To abin da wannan ƙissa take faɗakarwa ko take koyarwa shine aibin munafunci. Munafunci laifi ne babba wanda ko al'ada Hausawa har ma akwai wani karin magana da ake cewa ai munafiki ko ɗakin mahaifiyarka ya shiga to zai iya raba ku. Abin da nan ƙissar take nuna, kaga dangantakar uwa da ɗa dangantaka ce da a duniya babu kamar ta. Saboda girman dangantaka da tsananin ƙauna da uwa take wa ɗanta, wanda za ta iya mutuwa domin ɗanta, za ta iya sadaukar da rayuwarta, za ta iya yin komai saboda ɗanta. To sai aka ce ga wani abu saboda girmansa zai iya raba wannan dangantaka. Kaga wannan aibu ne ba na wasa ba. To don haka muke jan hankulanmu da mu kiyayi wannan sana'a, ita ce ta munafunci, don a yanzu wasu sun mai da ita sana'a. Za ka ga wani aikinsa kawai ya ɗibi munafunci na ƙarya da gaskiya, ya je ya ce da wane, wane ya ce kaza, ya je ya ce wane ya ce kaza. Shi burinsa kawai ɗan abin miya da abin da zai samu. Wanda a addinin Musulunci munafunci haramun ne. Yana cikin miyagun laifuffukan da Musulunci bai yarda da shi ba. Wanda an tabbatar munafiki ƙarshe yawan munafuncinsa, akwai hadisai da ayoyi da suka yi magana sosai sosai akan laifi da aibu na munafunci. Akan wani abu da yake da matuƙar muhimmanci a rayuwar mu ta yau da kullum, wanda koyi ne, koyarwa ce da sunnar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam kan cewa mu kasance musulmi ɗan uwan musulmi ne a duk inda yake. Mu so junanmu kamar yadda muke son kanmu. Ka ji kana son ɗan uwanka tamkar yadda kake son kanka. Ka ji kana ƙin duk wata cutarwa da za ta shafi ɗan uwanka kamar yadda kake gudu ta shafe ka. Ka ji kana son alkhairi da samuwa da ƙaruwa da duk wani abu na kyakkyawan rabo na duniya da na lahira, ka ji kana so ɗan uwanka ya samu. Ka ji kana ƙin duk wani abu da zai zama fitina ko musiba ko cutarwa ko rashin jin daɗi a zahiri ko a baɗini, ka ji ba ka so ya samu ɗan uwanka. Wannan ita ce koyarwa da Manzon Tsira Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi mana. Wanda ina mai kafa hujja akan wannan magana da nake faɗa, idan muka koma a cikin hadisi wanda Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi, inda suke hadisin yake cewa kamar haka: Qala sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ai imanin ɗayanku ba zai cika ba hatta sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Kaga wannan al'amari ne mai girman gaske idan muka duba a rayuwar mu ta yau da gobe, yadda za ka ga mun zama mun karkata, mun tafi da son kai kawai, kai duk wani abu in ba kanka ba ko 'ya'yanka ko matarka ba ka son kowa da alkhairi. Haka in ma musiba ce ba ka tsoron kowa ya mutu in dai kai ka kuɓuta. Wanda har ma a harkar harshen Hausa ana cewa wai in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan ma kowa. Kaga wannan karin magana bai dace ba tunda ya ci karo da koyarwar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabin tsira da amincin Allah su tabbata gare shi cewa mu so wa 'yan uwanmu abin da muke so kanmu, har ya tabbatar mana imanin ma ba zai zama karɓaɓɓe ba, cikakke ba, har sai mun so junanmu. Don haka nake mana 'yan nasiha, mu so junanmu.
kamar yadda ya kamata. Haka mu guje wa junanmu duk wata cutarwa. Kada ka yadda ka cutar da ɗan uwanka da hannunka ko da bakinka ko da aikinka. Duk wani abu da ka san zai cuci ɗan uwanka, don Allah mu kiyaye shi. Ta wajen aibanta shi da baki, ta wajen ja masa musiba da baki, ta wajen haɗa kai da kai a cuci ɗan uwanka. Kamar yanzu masu kidnapping ɗin nan da ake yi, za ka ga wani maƙocinka ne, wani ɗan uwanka ne na kusa da shi za a haɗa baki a cutar da kai. To ka ga wannan duk ya saɓa da koyarwar Musulunci. Haka kana kallon wani abu da kai ka san ƙaruwa ce a gurin ɗan uwanka musulmi, ka taimaka masa ya ƙaru. Shine koyarwa irin ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka nake daɗa faɗakar da mu, mu taimaka kanmu, mu yi koyi da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, mu bi tafarkinsa da yanda ya koyar da mu, sai mu tsira, mu rabauta a duniyarmu da lahiranmu. Haka duk wani abu da ya ci karo da sunnan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yi watsi da shi, mu bar shi, sai mu rabauta a duniya da lahira. Da wannan ne nake cewa Allah ya ba mu sa'ar rayuwa, ya yi mana jagora, ya sanya mu wanye lafiya, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, ya yi mana tsari da sharrin shaiɗan, mutum da aljan a kusa ko a nesa. Wassalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم.